ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa mahalarta wannan karatu, karatun littafin Nabiyun Rahma a masallacin Rahma, littafin wallafar Abu Abdurrahman Fadilatu Doktor Sheikh Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya rubuta. Kamar kowace Alhamis, yau muna 17 ga watan Zulƙa'ada, wata na 11 a cikin watannin Musulunci. Ƙaurar manzon Allah daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 11 ga watan tara na shekara ta 2014. Idan yan uwa suna biye da mu a satin da ya gabata, mun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tawagarsa tiryan-tiryan tun daga garin Madina har zuwa garin Makka. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake zuwa don buɗe garin Makka, a kan hanya sai manzon Allah ya gamu da baffansa Abbas ibn Abdulmuttalib da iyalansa da kuma wasu mutane guda biyu, su ma suna so su zo garin Madina don su musulunta. Sun gamu da manzon Allah a wani guri ne da ake ce masa Al'abuwa. Kun ji dai abin da ya faru tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan sati. Cikin waɗanda suka musulunta har akwai wani mai suna Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Malam ya ce, ha huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasiru fi hadha al-jaysh al-kabir. Ga dai manzon Allah yana tafiya cikin wannan katafariyar runduna, qasidan Makkata, yana niyyar zuwa garin Makka, tahqiqan liwa'dillahi ta'ala lahu bil fathi, don ya tabbatar da alƙawarin da Allah ya yi masa cewa inna fatahna laka fathan mubina, lalle mu mun maka buɗe buɗe wanda yake mabayyani. An saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ayar bayan sulhul Hudaybiyya, gabanin manzon Allah ya zo buɗe garin Makka ma. Innaha al-aqibatul hamida wan nasrul mubin ba'da tilka as-sinin al-hafilati bil jihad was sabr. Malam ya ce lalle wannan ƙarshe ne wanda ya zamto abun godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, bayan tsawon shekarun da manzon Allah ya ɗauka 13 a garin Makka da kusan 7 a garin Madina, duka manzon Allah yana fama da jihadi, jihadi tun irin na Makka, ta hanyar kawo hujjoji, kawo bayanan hankali, da'awa da kuma jihadi na ɗaukan makami bayan manzon Allah ya kafa daula a garin Madina. Ga kuma haƙuri da manzon Allah ya ta fama da shi na irin cutarwar da aka yi ta yi masa. Wal mali'ati bil ibtila'i wa shidda. Malam ya ce waɗannan shekaru kuma cike suke da jarrabawa bayan jarrabawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga tsanani bayan tsanani. Wa zakhirati bil ahkami wal hikami wal mawa'izi wal ibar. Malam ya ce banda wannan kuma a dai waɗannan shekaru a nan ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ta faɗa wa musulmai hukunce-hukunce, aka yi ta saukar musu da hukunce-hukunce, ga abubuwan wa'azi, ga abubuwan lura.
Rasakhat al-aqidatu fil qulub wa amarat al-jawarih bil ibadati wat ta'at, fazakkat an-nufus wa akhbatat al-qulub. Malam ya ce saboda haka tsawon shekarun da aka ɗauka ana tsaftace zuciyar mutane, ana gwagwarmaya, sai ya zamto cewa zuciyar ta tsaftatu kuma gaban musulmai sun rayu da ibada. Ya zamto cewa ibada ta bi jikinsu, ba ma sa iya jin daɗi sai sun yi ibada, sai sun ambaci Allah. Ala bi zikrillahi tatma'inul qulub. فقامت دولة الإسلام ودعوته، فإذا أولئك الذين خرجوا من مكة مهاجرين مختفين مستضعفين يعودون اليوم فاتحين منتصرين. ما نيجي bayan kafuwar daular musulunci sai kuma ga waɗanda aka koro daga garin Makka suka fito suna masu ƙaura, sun fita a ɓoye, suna ƙasƙantattu raunana, yau kuma gashi sun dawo garin Makka, za su buɗe ta, za kuma su ci nasara a wannan gari. Duniya kenan ko? Rawar 'yan mata sai na gaban ka ya koma baya. Lakin na zalika lam yab'ath fi nufusihim akhdan bi sa'arin wala intisaran li nafsin, bal tajalla fihim al'afu 'inda al-maqdira was-saf'i amma salaf. Wa hakadha al-iman as-sadiq yu'ti thimaruhu at-tayyiba fi a'mali ahlihi wa sulukihim. Malam ya ce abin mamaki, bayan duk abin da aka masu da suka samu dama ba su dawo kuma don ɗaukan fansa ba ko don ramuwar gayya. A nan ne ma wato kyawun musulunci da tsaftar zuciyar musulmai ta bayyana, saboda duk da abin da aka musu sai kuma afuwa, sai kau da kai, sai ya hakan nan imanin da yake na gaske wato yake haifar da ‘ya'ya na gari. Idan dai wato har imanin ya riga ya shiga zuciya, to dole ga tasirinsa ya haihu a jikin gaban mutane. Allah ya samu na ciki. Waɗannan bayanai da muka karanta yau ƙarin bayani ne da malam ya yi bayan ya kawo mana labarin, tunda mun ce siratun durusun wa ibar. Bayan an kawo labarin kuma dole sai an ɗan tsaya, an ɗan jawo hankalin mutane, an faɗakar da su, an gwada musu ina aka dosa. Wani taken na daban kuma malam ya ce wusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimina masharifa makkata wa nuzulihim. Malam ya ce to yanzu gashi nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafiya ta yi tafiya, kwana 7 ana tafiya, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sauran musulmai sun doshi garin Makka. To da suka doshi garin Makka a lokacin kuma dole kun sani Qurayshawa za su iya samun labari me ya faru. Ku biyo malam a cikin wannan littafi. Sai malam ya ce wasala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimuna qariban min makkata wa nazalu marra dhahran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmai tafiya ta yi tafiya har sai da suka zo daura da garin Makka, sai suka sauka a wani guri da ake kiransa Marra Dhahran, wanda idan ba ku manta ba lokacin da muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, da muka yi ta kawowa guraren da Abdullahi dan Umar ya yi bayanin dalla-dalla yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi salloli a lokacin da ya tafi zuwa Fathu Makka. Mun ambaci wannan guri da suna Marra Dhahran, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a wannan guri. Malam ya ce yanzu ba a kiran wannan guri da wannan suna, wala allahu al-ma'ruf bil jamum, mai yiwa dai ko shi ake kira da suna al-jamum, aw wadi Fatima ko wadi Fatima, duka gurare ne waɗanda suna kusa da juna. To ko dai wancan ko wancan shine sunansa na yanzu, yanzu ba ana kiransa da Marra Dhahran ba ne ba. Wa kana wasuluhum isha'an wa Quraish la ta'lamu bihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun iso wannan guri daidai sallar isha'i. Qurayshawa duk da wannan katafariyar runduna mai ɗauke da mutane 10,000, Irin wannan ayari ya kamata a ce labari ya kai musu. Amma kamar da malam ya faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya toshe ƙwaƙwalwarsu, ya toshe basirarsu gaba ɗaya, an kaɗa hankalinsu wani guri, ba su da labarin ma fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljaisha an yuqidu nirana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci rundunarsa cewa kowa ya kukkunna wuta. Na san mai yawa ba za ku gane ba ko? Tunda ku mutanen birni ne, in aka ce muku wuta za ku ɗauka cewa an ce a kunna wutar lantarki ne. Galibi matafiyi idan ya yi tafiya, idan yana so ya yada zango, yakan kunna wuta a wannan guri. Alama ce cewa in aka hango shi daga nesa cewa akwai mutum a nan gurin. Ko a zamanin jahiliya idan aka samu mutane masu karamci, idan suka hango irin wannan sai su kai masa ɗauki na abinci ko kuma na gwada masa cewa yana fa dab da gurin mutane. Wannan alama ce da ake yin haka, alama na cewa kowane mutum sai ya kunna wutarsa. Fa uqidat 10,000 narin, sai aka kunna wuta har wato maimakon a ce kowane mutane su an yi grouping kansu, sai maza ce a'a, kowa ya kunna tasa. A kunna wuta, bakin wuta har guda 10,000. In wani dole ka razana. 10,000 ko? Ka san akalla za fi faɗin kilomita guda. Wuta 10,000. Wannan kawai wani dabara ce ta yaƙi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sa tsoro a zukatan waɗanda suke abokanan hamayyarsa sallallahu. Wannan strategy ne na yaƙi. Ko a irin wannan zamanin dama shi kullum ana so a bawa wanda yake abokin hamayya ko gaba ko abokin faɗa cewa ina cikin ƙarfi. Ko yanzu a irin wannan zamani za ga sojoji yadda suke yin bataliya, sai ka ji an ce bataliya ta 350, bayan babu ta ɗaya, babu ta ɗaya, babu ta biyu, babu ta 40 ko kawai sai yaƙi, ko kuma a ce tankar yaƙi amma mai namba 25,000. Duk barazana ce, ko ba haka ba? Dabara ce na cewa wanda yake ba shi abu nan a sa masa tsoro a zuciyarsa. Wa dhalika li takhwifi Quraish wa inzalir ru'bi fi qulubihim. Manzo Allah yayi haka ne saboda tsorata Quraishawa da kuma wato saukar da tsoro a zuciyarsu. Malam ya ce to gashi bari mu koma Bukhari, tunda dai ana labarin kan hanya ne ko? Fi sahihaini an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمر الظهران نجتني الكباثة وهو الناضج من ثمر الأراك، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالأسود منه فإنه أطيب. قالوا: يا رسول الله، أكنت ترعى الغنم؟ قال: نعم، وهل من نبي إلا وقد رآها. Daga Bukhari da Muslim sun rawaici hadisi da isnadin su har zuwa ga sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda. Yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi marri dhahran. Mazan manta ba, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gurin da ake kiransa marru dhahran. Najtaniyal kabatha, muna tsitsintar wato wani ɗan itace da ake kiransa alkabath. Malam ya ce wa huwa nadiju min samaril arak, shine ɗan da ya nuna daga bishiyar al'arak, sunansa alkabas ko? Kamar ɗinya ɗan bishiyar me ɗinya ne ko? Kanya ɗan bishiyar me kanya ne ko? Ɗorawa akwai sunan me ɗanta, sunansa me taɓo, ba haka ba? Sunan ɗan ɗorawa me? A haba ka ji mutumin karkara, ka ji wai sunan ɗan ɗorawa kalwa, sunansa taɓo ko? Ok, yanzu dai ni ya isa, ya isa. A cikin ku dama ni ne mutumin karkara, ni ma na zauna a birni na fara mantawa. Mai yiwuwa abu da na faɗa na taɓan kuskure ne, na ajiye shi. Sunan dai wani ɗan bishiya ne ko? Ok, sunan bishiyar daban, sunan ɗan in ya nuna da me daban. Yanzu kun ga ai akwai dabino, Akwai attamru, akwai arrutabu, akwai albusru, akwai dabino, akwai siki, ko akwai kauɗa, akwai kaza, akwai kaza. So kaga sunan ɗan daban, sunan bishiyar daban. To sunan bishiyar al'arak, sunan kuma ɗan in ya nuna alkabas. Wannan malam ya kawo mana wannan hadisi ne saboda wato a gwada mana cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dakata a wannan gurin, tunda Jabir ya ce ga mu a me Marar Zahran. Sai kuma ƙarashin labarin da za a bayar ya zamto cewa wato kawai dai wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga muna dan tsitsinta sai ce a alaikum bil aswad minhu, in ka je za ku, in kun je za ku tsinta, to ina gane ku tsitsinci baƙaƙe, fa innahu atyab, domin wanda yake baki baki ya fi daɗi. Sai suka yi mamaki, ya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan lamari na ƙauye na sai makiyaya wanda ya san daji, ko ya san burtali da ya san sabara, ya san kaza, ya san kaza, shine zai san wannan labari. Kalu sai suka mamaki suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, a kunta tara alghanam, ka taɓa yin kiwon awaki ne? Kala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙwarai da gaske. Wa hal min nabiyyin illa wa qad ra'aha, shin akwai wani annabin da bai taɓa kiwon dabbobi ba ne ba? A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu ar'aha li Quraish ala qararita, ina yin wa Qurayshawa kiwon dabbobi suna biya na wasu 'yan daloli. 'Yan uwana, wani zai ce a'a, domin mu a wannan zamani muna ganin kiwo alamar mai ƙauyanci ne. Wato abu ne wanda ke taimaka maka wajen kaifin basira. Ku duba Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani a cikin suratul Nahli da ke magana akan wato abubuwan burgewa, sai Allah ce walakum jamalun me hina turihuna wa hina tasrahun. Allah yana magana abubuwa masu wato masu banƙaye, ya ce akwai irin abun da ke farantawa makiyaya daɗi lokacin da za su fita zuwa kiwo da kuma lokacin da suka koro dabbobinsu bayan sun ci sun ƙoshi. Ka tambayi makiyayi idan ya ga dabbobinsa sun ci sun ƙoshi, sun yi tumɓa mai, sun yi tatil, irin daɗin da yake ji, wato irin farin cikin da ba a samu sai a me, sai a ƙauye. Kuma duk wanda ya kiwon dabba dole in aka ba shi kiwon me mutane zai me zai yi. Saboda haka ƴan uwana, lalle kiwo ba wai abun yarwa ba ne ba, ko ba kuma na ce kowa ya koma ƙauye ne sai ya yi kiwo ba, dan ka san wasu na da ganganci, ko kana faɗa musu wani abu sai su ce to sai sun yi wajen su ɗabbaka wannan sunnar. A in Allah ya sa kayi shi kenan kayi, ni dai na yi kiwo ban san kai ba. Aiwa in ba kai ba wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim. In ba kai ba shikenan mu mun yi. Wa kana Abdullahi وكان عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في من يجني ويأخذ خياره إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود الثقفي ya kasance cikin waɗanda suke tsitsinto waɗannan ‘ya'yan itatuwa, wato musamman ma zaɓaɓɓu daga cikinsu, suna kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Abdullahi ɗan Mas'ud da ya hau bishiyar arak ɗin, wannan bishiyar, sai ya hau tsoluwar bishiyar, har ya hau wani tsololuwar mai bishiyar, ya hau kan wani siririn reshi. To kawai sai su ga reshi, ga mutum akan reshi, amma kuma da iska ta kada sai tana mai, tana kadawa da mutumin da mai da reshen. Saboda shi Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yake tsamurmuri, shi dama ba dogo ba ne ba, gajere ne, ga gajarta ga kuma rashin kiba. Saboda haka da suka duba suka ga singalalinsa, ƙwaburinsa, ƙwanjinsa kenan ko? Saboda haka sai suka fashe da dariya. Wa kanu yanzuruna ila diqqati saqihi ila idza sa'ada li shajaratin wa ya'jabuna minha. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'jabuna min diqqati saqai, kuna mamakin wato wannan siririntar wato ƙwabrinsa ne. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, lahuma asqalu fil mizani min jabal Uhud. Ranar gobe kiyama nauyin su akan sikeli ya fi nauyin dutsen Uhudu.
Ya fi nauyin dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ba yan uwana, ko nauyin trailer aka ce mutum ya kai, ai ba ƙaramin nauyi ba ko? Balle kuma dutsen Uhudu. Kun san wani ci to kuma me yasa za a je a auna mutum kuma ranar gobe kiyama? Akwai wannan zancen ko a tsakanin malamai, yayin da wasu ke ganin cewa abin da za a auna kadai ayyukanka, wasu kuma suna ganin abin da za a auna da kai da ayyukan naka duka za a ɗora ku akan sikeli, wanda kuma wannan shine zance mafi rinjaye. وقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الحراسة عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya Umar al-Faruq ibn al-Khattab al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu ya zamto cewa shine mai wato kula masa da wulgawa da shige da fice, shine kamar wato shugaban bataliyar da ke kula da a tsaron wannan runduna a wannan guri. Duk da cewa kowa mayaƙi ne ko, to amma tun da ba yaƙin ake yi ba za ka ɗan iya ƙarshen takewa, amma dai su waɗannan suna cikin shirin mai takwana. Sayyidina Umar shine jagora. Wa kana al-Abbas radiyallahu ta'ala anhu harisan an yajida man yukhbiru Quraishan liyakhruju yasta'minuna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qabla an yadkhula Makkata anwatan. Kun ji dama Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sun game da manzon Allah ba, yana tafiya garin Makka, manzon Allah kuma na tafiya garin na dawowa, ko kuma yana tafiya garin Madina kai manzon Allah kuma tafiya a garin zuwa Makka, sai suka gamu a Abuwa. To ashe da suka gamu ba wai cewa kai to sai ka karasa sai mun dawo ba, kawai juyawa yi aka tafi tare da shi, aka koma tare da shi, tunda ya riga ya zama musulmi, me ya rage? Duk abin da za a yi na gwagwarmayar musulunci da shi za a yi. Shi Abbas ya zamto cewa yana fatan da a ce Ƙuraishawa su samu labari ma su fito su nemi amincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidaita, ya zamto cewa a yi yarjejeniyar zaman lafiya, ko kuma dai manzon Allah ya shiga cikin zaman lafiya ya yi duk abin da zai yi kada su taɓa shi. Yana ta fatan haka. To amma ba zai iya aika musu wato ga sirrin manzon Allah cewa ga manzon Allah nan na tafi ba, saboda ya riga ya zama mai musulmi. To yana ba musulmi ba ma, idan ba ku manta ba tun gaba lokacin da aka yi al'aqabatul ula wa thaniya, irin yadda ya yi tsayuwar daka wajen bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kariya. Farakiba baghlata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa kharaja yaltamisu la'allahu yajidu ba'd al-hattabati aw ahadan yukhbiru quraishan. Saboda haka sai ya hau al-baghlatu rasulillah, taguwar manzon Allah. Kowa san taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan idan kake fitacce a cikin mutane, komai naka an sani, ba haka ba? Yanzu limamin masallacin nan kun san mashin ɗinsa, kun san motarsa, yana wucewa kun ce wannan motar malam wani ne ko? Duk malaman garin nan kowa kun san motarsa, kun san har wani ma har ana ƙirga rigunan, saboda kullum yana tsayawa a gaban me, a gaban mutane. Saboda haka taguwar to balle manzon Allah, wani ma ya aka masa haka balle manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zamto cewa ya ba wa ya arawa Abbas dan Abdul Muttalib taguwarsa. Wa kharaja yaltamisu, ya fita yana mai yana dan leke leke, la'allahu yajidu ba'd al-hattaba, mai yiwa ko Allah ya sa ya ci karo da al-hattaba, irin waɗanda suka fita kirarra, neman kirarra, yin itace, aw ahadan, kuma zai gamu da kowa ma wane ne, yukhbiru Quraish, wanda zai faɗa masa cewa ya ji ya faɗa wa Qurayshawa kada su yadda su yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su miƙa kai bori ya hau, su miƙa kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin zaman lafiya. Qala al-Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib zai ba mu labarin da kansa kamar da Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jamul Kabir. Mu bi shi mu ji abin da ya ce. Yace wallahi inni la asiru alaiha idh sami'tu kalama Abi Sufyana wa Budayl ibn Warqa wa huma yataraja'ani. Yace ina cikin tafiya, ina cikin wannan fata, kwatsam sai na ji maganar Abu Sufyan da Budayl ibn Warqa. Don wanda ka san shi ka saba da shi, ko ba ga fuskarsa ba, in ka ji muryarsa za ka iya cewa wani ne wani. Wa huma yataraja'ani, suna dan tattaunawa tsakaninsu. Wa Abu Sufyan yaqul, Abu Sufyan yana cewa Budayl ibn Warqa, Ma ra'aytu kallailata niranan qattu wala askara. Yace kai a irin wannan wuta ce, in akwai jam'in wuta ko? Yace ban taɓa ganin wuta haka barbaje a ko'ina kamar yau ba. Kai, ban ma taɓa ganin wato wata runduna mai tarin jama'a kamar wannan ba. Wannan fa shine sarkin garin ko? Qala Budail, sai Budail ibn Warqa ya ce masa, hadhihi wallahi khuza'atu hamashataha al-harb. Ina ganin waɗannan fa Banu Khuza'a ne. Kun gane Banu Khuza'a? Waɗanda mutanen Quraishu ɗazu-ɗazun nan suka ci amanarsu, suka haɗa kai da Banu Bakar ko? Suka zo suka yaƙe su, suka afka musu ba zato ba tsammani. Su ne kuma mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ɗauka cewa kamar su da suka shirin ramuwar gayya. Kala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan tunda shi ya san komai na wato Larabawa da kuma labaran kowa da ƙarfin tattali da na sojin kowa. Kala sai ce khuza'atu aqallu wa adallu min an takuna hadhihi niranuha wa askaruha. Haba ce wane kuna Khuza'a, wane ita, wane ita, ta yi kaɗan, bata kai ba, bata isa ba a ce wannan duk wutar da aka kukkunna ko ina barbaje nata ne, ko kuma a ce duk wannan rundunar tata ne. Ai ko maza da mata ma suka fito ba abin mamaki ba, yawansu ba zai kai haka ba. Kala ya ce fa'araftu sautahu. Shi Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce a da na ji wannan zance sai na gane muryan Abu Sufyan ne. Faƙala sai na ce masa, Aba Hanzala, baban Hanzala. Fa'arafa sauti, shi ma sai ya gane muryata. Kala Abal Fadl, sai ya ce a'a, baban Fadl. Shi ba shi da labarin ma ya je ƙoƙarin musulunta ko har ya musulunta har an dawo. Qultu, sai ni ma na ce masa na'am, na'am. Kala sai ya ce malak, me ya same ka, me ya faru? Fidaka abi wa ummi, fidaka abi wa ummi. Qultu, sai na ce masa hadha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi nas. Wannan abin da kake gani ba abin da kuke tsammani ba ne ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne tare da jama'arsa. Wa sabaha quraishin wallahi, kaitan quraishawa, wai quraishawa za su gamu da gamansu. Qala fa mal hilatu fidaka abi wa ummi. Sai ce min to ina mafita, ya za ya kuɓuta? Qultu, sai na ce masa wallahi la in zafara bika la yadribanna unuqak. Shi har yanzu bai san manzon Allah sosai ba ko bai san afuwar manzon Allah da yawa tunda yanzu ya musulunta. Sai ce to kai hankali, kai din ma in manzon Allah ya gamu da kai ka san abin da kai, kai ne farko farkon mutumin da ka jawo aka fara rigima ko? Manzon Allah in ya gamu da kai ai yau wuyanka zai sha min, zai sha bayan ka ba ko? Musu zai mai za a kashe ka, za ka la yadribanna unuka. Farkab fi ajizi hadha dabba, bari in ga abin da ya kamata a yi maka. Ka gani, maza maza hau kuturin wannan dabba. Kowa dai ya san wannan dabbar manzon Allah ne, kuma kowa san ni baffan manzon Allah ne, ba wanda zai ga wasu akan dabbar manzon Allah ya ɗauki mataki a kansu. Hatta ati bika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa asta'minhu lak, har sai na kawo ka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in neme shi ya baka aminci. Faraki ba khalfi, sai haƙuri ko ya miƙa kai bore ya hau, tunda ya san cewa nan gurin me wato bayan da ya iya. Kala sai ce fajitu fa kullama marartu ala narin min niranil muslimina, sai na taho da shi yana kuturin dabba ta. Yace duk lokacin da muka zo muka wuce wata wuta daga cikin wutocin da musulmai suka kukkunna, qalu sai su ce man hadha, wane ne kuma wannan? Fa idza ra'aw baghlata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana alaiha, idan suka hango ne suka kuma hange ga taguwar manzon Allah ne, ni kuma ina kanta. Qalu sai su ce ammu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala baghlatihi, ai baffan manzon Allah ne akan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta marartu binari Umar ibn al-Khattab, har na zo na wuce ta gurin da Umar dan Khattab al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hafsin, ya kunna tashi wutar. Kuma na faɗa muku cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wato jagorancin kula da wannan runduna da ba ta tsaro a wannan guri. Faƙala sai ce man haza, Waye wannan? Wa qama ilayya, tunda shi aikinsa tsaro ne ko, ya tashi ya tinkare ni. Falamma ra'a Aba Sufyan, yayin da ya ga Abu Sufyan ala ajzi dabba, a kuturin dabban nan, qala, sai ce Abu Sufyan adu'ullahi. Eh, Abu Sufyan ne maƙiyin Allah. Sauran kawai da sun ga taguwar manzon Allah, suka ga wato a baffan manzon Allah, kawai sai su ce me, shi wuce, tunda su ba bincike aka ba su ba ko. Wannan ke gwada wanda aka ba shi bincike ya tsaya ya me, ya yi bincikensa, ko ba haka ba? Ba irin binciken Najeriya ba, in ka ba da ₦5 ko sai ka wuce da komai. Allah ya kiyashe mu, musiba ce, bala'i ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin rashawa. Allah ka kiyashe mu daga rashawa. Falamma ra'a Aba Sufyan ala ajiz dabba qala Abu Sufyan aduwullah. Yace yawwa, alhamdulillahi alladhi amkana minka bighairi aqdin wala ahadin. Yace na gode Allah da ya kamo mana kai ba tare da wata yarjejeniya ba, ya kamo mana kai a lokacin da ba wata yarjejeniya, ba wani abin da kulla, kawai ba abin da ya rage mana in ba mu ɗauki mai ba mataki akan ka ba, ba wani abin da ke kanmu na alƙawari. Thumma kharaja yashtaddu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To amma ba zai yi hukunci ba, dole sai ya tuntuɓi manzon Allah. Kawai sai su kwana abin hawansa, sai maza maza dan ya je gurin manzon Allah. Warakabatul baghla fasabaqat faqtahamat an al-baghla fadakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farakabat al-baghlatu. Sai wato wannan taguwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta kawai kamar tutsu da mu ko, sai ta yi maza maza ta me, ta rigaye mu. Faqtahamtu an al-balghala, sai ne maza maza ne na shiga tare da me, tare da wannan dabba. Ma'ana ta kamar ta zabura kawai ta me, ana wannan magana ta zabura ta sure mu a guje, haka ne. Saboda haka da na je ma sai na maza maza na me, na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dakhala alaihi Umar. Can sai ga Sayyidina Umar shi ma ya shigo. Fa qala, sai ce ya rasulullahi, ya manzan Allah, hadha Abu Sufyan, wannan Abu Sufyan ne, nama ya faɗi ƙasa gashashe, kaya ya yanke a gindin kaba. Fada'ani adribu unuqahu, ba ni dama in doki wuyarsa. Kala ce qultu ya rasulullah inni ajartuhu. Sai ni na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ba za a yi haka ba, inni ya manzon Allah inni ajartuhu, ai na bashi mafaka, yana ƙarƙashin mafakata ne, ni ne in ce cewa ya zo me tare da ni, ya zo tare da ni, zan nema masa mafaka a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma lamani da amincewa. Thumma jalastu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zauna a gurin manzon Allah. Fa akhastu bi ra'sihi, kawai dan tashi sai ma na je ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu a namu al'adar shine kama kan babba wulakantawa ne, rashin kunya ne ko. Yanzu Larabawa dan yaro ya kama kan babban mutum ko sarkin garin ana kama kansa a tsotsa, malami ana kama kansa a kama gemunsa a tsotsa, ba wani abu ba ne ba. Al'adar kowane gari ne da min da tasu. Kamar yadda mu ne idan ka je kana tsugunawa wani a gaban wasu waɗanda ba al'adarsu ba ne ba, sai su ga cewa a'a, abun kuma nan kamar akwai bautatarwa. Za ka gaisa da mutum, maimakon ka ce masa bismillah, assalamu alaikum, har da kuma me tsuguno, ba haka ba? Kowa da irin al'adar me garinsu, balle al'adar tamu ma dama ba ta da kyau, ko ba haka ba? Fa akhastu bi ra'sihi fa qultu wallahi la yunajihi al-lailata ahadun duni. Tunda kun san yanzu ya musulunta ko, bai san tsarin manzon Allah na kowa da kowa ba ne ba. Saboda haka har yanzu yana jin cewa fa shi ba fa manzon Allah ne, da shi da baban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sai ya ce to yau ba ma wanda zai ga manzon Allah gaba ɗaya sai ni. Yau kawai na ba wa kaina manzon Allah, ba wai har kuna ina cewa kuma kuna cewa ba, yau manzon Allah kawai nawa ne. Falamma aksara Umaru fi sha'anihi, yayin da shi kuma Sayyidina Umar shi kuma bai da dare ba, ya ci gaba da tuntuɓar manzon Allah kan ya ba shi dama ya ɗauki mataki akan Abu Sufyan. Qultu, sai na ce masa, manzon Allah dai bai ce masa komai ba, ni kuma sai na juya na ce masa Sayyidina Umar din, wa ce sai na juya, Abbas ko?
Ya juya sai ya ce masa Sayyidina Umar din, mahalan ya ibn al-Khattab, ya hankali dan gidan Khattab, ko ba ku bashi uzuri ko ba ka ba? Fa wallahi law kana rijalu bani Adi ibn Ka'ab ma qulta mithla hadha. Ai da wannan mutumin dangin Adi ibn Ka'ab ne, wato kakanku wanda ake danganta ku da al'adawi ko? Ai da ba za ka faɗi irin wannan magana a kansa ba. Haka kawai ka ce za ka kashe shi bayan na ba shi kariya. Kala sai ce mahalan ya Abbas, ba komai, ya hankali, bi a hankali baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi, na rantse da Allah, la islamuka kana ahabbu ilayya min islamil Khattab law aslama. Yace musuluntar ka a yau ta fi min daɗi sama da musuluntar babana Khattab da ma ya musulunta, amma bai musuluntan ba. Wa ma bi illa anni qad arabtu anna islamaka ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min islamil Khattabi. Ba wai kuma dan na fi son ka akan babana ba ne ba, saboda na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fi so da ƙaunar musuluntar Khattab, musuluntar ka sama da musuluntar babana. Sai na ga in so abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke so shine abin da zan yi. Ku duba ku gani, ya masa magana mai zafi, shi kuma ya maida masa mai, saboda shi wannan yanzu yanzu nan ya shigo musulunci, musuluncin bai riga ya ratsa shi ba, bai riga ya bi jininsa da tsokarsa ba. Sayyidina Umar kuma ya sha daga manzon Allah. Idfa billati hi ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin azim. Yan uwana, ya riga ya sha haƙuri, karantarwa, tarbiyyantarwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya raba gardamar. Manzon Allah sai ya ce, idhhab bihi ya Abbas ila rahlik. Ya Abbas, je ka da mutuminka masaukinka, ka ci gaba da kula da kayanka, ku ci gaba da tattaunawa. Fa idza asbahta fa'atini bihi, idan gari ya waye ka zo min da shi. Fa dhahabtu bihi, ya ce sai na tafi da shi. Falamma asbahtu gadawtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye sai na kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'ahu, yayin da manzon Allah ya gan shi, qala, sai ya ce masa, wai haka ya Aba Sufyan, kai tonka ya Abu Sufyan. Wai haka, wani sai ce yauwa, kaga manzon Allah ma ya kwashe ma Abu Sufyan me albarka. Kaga wannan ba gaskiya ba ne ba. In yi haka ya tuhumci manzon Allah da cewa yana zagi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakul la'anan wala fahashan, baya tsinuwa baya alfasha sallallahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mai son al'umma ne. Wa kana bil mu'minina rahima, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi manzon Allah mai ƙaunar ku ne, mai son ku ne, duk abin da yake damun ku yana damunsa, yakan damu da damuwar ku sama da damuwar kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa kamar ya wato halaka kansa saboda tsabarin da yake so ko mutane sa musulunta. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ha sai da Allah ya kwaɓi manzon Allah ce bi a hankali, haba, kamar za ka kashe kanka saboda yanda ka damu da cewa sai kowa ya musulunta, saboda bakin cikin da kake da shi cewa me yasa wani bai musulunta ba, saboda sanin da kai wanda bai musulunta ba wuta zai koma, ko wuta ce makomarsa, wanda kuma ya musulunta aljanna ce makomarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi, ya Allah, duk wanda na zage shi ko na aibanta shi, ya Allah ka juya wannan aibantawa da na yi masa ya koma rahama gare shi. Kaga ko da a nan gurin manzon Allah ɓatanci ya masa ko, to wannan abin ya koma mai rahama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah da a juya duzantukansa irin waɗannan su koma rahama. Alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illallah? Manzo Allah ya ce masa, haba Abu Sufyan, har yanzu lokaci da zai bai yi ba da za ka gane cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah? Lokaci bai yi ba ka gane cewa Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauran gumaka shirme ne? Shin lokaci bai yi ba da za ka gane cewa da hankalinka ka bautata ma dutse? Shin lokaci bai yi ba da hankalinka ka ringa bautata ma ƙorama? Shin lokaci bai yi ba da hankalinka ka ringa bautata wa shirme? Ko ba ka ba? Dan wasu suna cewa domin Allah ya halicci ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai ya bautata ma wani abu. Nature ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya iya rayuwa sai na bauta ma wani abu. Wanda Allah kaɗai ya nufe shi da alheri shine wanda zai ringa bautatawa Allah Ubangiji ɗaya. Qul huwallahu ahad shine kawai wanda Allah ya nufe shi da alheri. Yan uwana, yanzu za ga mutum gashi professor ne akan psychology, amma sai ya ringa je yana bautata ma mai ɗan maraƙi. Haka ya tashi a garin su ana yi ko? Sai ga na psychology, na sanin halin ɗan adam, ina falsafa, ina tunani, ina ilimi. Ko kuma mutum Farfesa ne a lissafi, amma har yanzu ya kasa ganowa cewa 1 plus 1 plus 1 is equals to what? 3. Ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya, lissafin yana ba da uku ne, ba mai ba, ba ɗaya ba. Amma har yanzu yana cewa a'a, 1 plus 1 plus 1 is equals to what? 1. Ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya. Me yasa? Saboda Allah ya kifar da kwakwalwarsa, bai nufe shi da shirya ba. Har waɗanda suke ganin cewa su babu ruwansu ma da kowa da kome, kawai su free thinkers ne, kawai ra'ayinsu shine za su dinga bi, abin da suka fahimta ko abin da kwakwalwarsu ta shirya musu, molan kansu ya shirya musu, shine abin da za su ɗauka a matsayin tsarinsu. Allah ya kira wannan abin da suke yi a matsayin mai bauta. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ba kwa ganin mutumin da ya ɗauki ilahahu hawahu, ubangijinsa shine mai son zuciyarsa. Allah kiyashe mu. Saboda haka ƴan uwana, manzo Allah ce masa, haba Abu Sufyan, har yanzu lokaci bai yi ba, gashi ka zama dattijo mai hankali, ka gajiya ka ga yau, amma kuma har yanzu ka kasa ganowa cewa bai da abin la ilaha illallah ba. Kala sai ya ce wa manzon Allah, bi abi anta wa ummi ma ahlamaka wa akramaka wa awsalaka. Kun ga shi bai ma da bai gane ba, kawai shi ce a bi abi anta wa ummi, ka fi mahaifina, ka fi mahaifiyata, ma ahlamaka, ranka shi daɗe, ba wanda ya kai ka haƙuri, wa akramaka, ba wanda ya fi ka karamci, wa awsalaka, ba wanda ya fi ka zumunci. Kaga shi dai kawai so yake a bashi mai da rai, baya so a ɗauki mataki a kansa. Kawai shi in yana gani ya tsallake rijiyar da baya haka haka shi kenan, saboda shi ba abin da ya sani a duniyar nan in ba mai ba, in ba duniyar ba. Laqad zanantu anna law kana ma Allahi ilahan ghayrahu laqad aghnani anni shay'an ba'du. Gaskiya ne, ni ma da kaina fa na gano cewa inda dai akwai wani Ubangiji da ba wani ba, akwai wani Ubangiji wanda ba naka ba, to da wannan ubangijin da nake bautata ma ko yan uwana ke bautawa, da yau ya wadatar da ni daga gare ka, dan da bai ba da dama an kama ni ba. Kala sai manzo Allah ci gaba da cewa har yanzu dai ba gane ba, wani bayani kake kewaye kewaye kake, har yanzu baka canki gidan yar ba, wai haka ya Aba Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama anni rasulullah? Kai Abu Sufyan, kai tonka, har yanzu lokaci bai yi ba da zaka iya gane cewa ni manzon Allah ne. Qala sai ce bi abi anta wa ummi ma ahlamaka wa akramaka wa awsalaka. Ka hau mahaifina, ka hau mahaifiyata, ranka shi daɗe, ba wanda ya fi ka haƙuri, ba wanda ya fi ka karamci, ba wanda ya fi ka zumunci. Sai amma hadhihi fa inna fi nafsi nafsi minha hatta al'ana shay'a. Yace wannan abin da ka nema cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, lallai ina cikin hali dai kan, saboda na halin ni halin wato kunci da wahala, ban san abin da za a yi da ni ba. To in dai magana ce ta zuciya, gaskiya har yanzu akwai ayar tambaya akan na iya yadda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Har yanzu bai samu gindin zama a mai ba a zuciyata ba.
Faqala lahu al-Abbas, saboda mai yan uwana, saboda shi balaraban da shi aibi ne a gare shi da shi da zuriyarsa baki ɗaya a samu yayi mi yayi ƙarya. Ba abin da ya sa shi haka in baya kwandama a kashe shi da a ci yayi mi yayi ƙarya. To amma kuwa mu yanzu ƙaryar ma me gaye ne. Daga zaran cewa na gaye ne sai ka ji kalman gaye akwai wani ɗan alaman ƙarya ƙarya mai a ciki ko wani ɗan bula ne ko ɗan burga ne. Samari gaba ɗaya ba sa ma iya rayuwa sai da ɗan haɗawa da mi da ɗan gaye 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 ƙarya ƙarya kenan. Yan wani ƙarya mummunar me mummunar ta'ada ce. Allah ya tsine wa maƙaryaci. Ala la'anatullahi me ko a babu Qur'ani ko Allah wannan jami'in la'anatullahi alal kadhibina. La'anar Allah ta tabbata akan me akan maƙaryata. Faqala lahu al-Abbas, ya Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce masa wai haka kai dai kai tanka aslim ka musulunta washhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Me zai hana ka ka shaida babu abu bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu kuma manzan Allah ne, qabla an tudraba unuquk, gabanin abu giwyanka. Qala sai ce fa aslama, sai ya musulunta, wa shahida shahadatal haqqi, yayi shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida babu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai manzon Allah ne ko shaidawa ta me ta gaskiya. Wannan yana gwada cewa Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin Ahlul Bait ya ba da shaida cewa musuluntar Abu Sufyan musuluncinsa musuluncin me gaskiya ne. To yanzu kai ɗan ƙarshen zamani ko ba ne ba? Kai baka cikin Ahlul Baiti ko ahlul dari ko ahlul watsani, kai baka ma cikin farare, cikin baƙaƙe kake ko? Baƙaƙen ma kuma jahilai ko baka ba? Amma wai kai ne zaka zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san abin da suke yi, duk wani wanda ya taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu sai su fake da wannan abun su ɗauka su mai kuzuzuta su ce ai maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wanda ƴan uwana, tunda shi musulunci al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci kullum yana kankare abun da ya gabata. Duk abin da ya wuce in ka musulunta musulunci yana ɗauke maka, ba haka ba? Saboda haka shin ya halatta daidai ne a ringa ƙirga mutum abin da ya lokacin yana cikin laifi? Kamar ma suna tuhumar cewa Allah da ya ce shi mai gafara ne kamar ba da gaske ba ne ba, kawai dai magana yake faɗa amma ba harcen zuci ba. Kaga wato duk lokacin da kai bidi'a ko ka zo da shirme sai ka tuhumci Allah, ka tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka sani ko baka sani ba, an faɗa maka ko kuma ba a faɗa maka ba. Yan uwana, gabar zance na gaba, kata'ibul muslimina tasiru lidukhuli makkata wa Abu Sufyan yanzur. Nan kuma za mu ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gari ya waye, mutanen garin Makka gaba ɗaya kowa an riga ya an firgita, babu shugaba yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle ya shirya dabarun yaƙi, balle ya shirya ga yanda ya kamata a fito malamari. Saboda haka kowa sai dai kawai ya miƙa kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi saranda. Saboda haka malam ya ce gashi nan masa idanun zuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da tawagar musulmai mayaka mahara ko mahaya suna shiga garin Makka. Lamma aslama Abu Sufyan قال العباس رضي الله تعالى عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبا سفيان رجل يحب الفخر فاجعل له شيئا. قال نعم، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق من أغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد الحرام فهو آمن. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tunda ya zo ya ci nasara akan mutane, yanzu ya riga ya mamaye kowa, ba wanda bayan da aka iya, sai ya ce ya kashe su, ba kashe su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, sai ya kama su ya daure su. A'a, abinda dai manzon Allah ke nufi da duk da'awarsa da jihadinsa shine a shiga musulunci ko bari ya je da wani tsari na wato ko abunan wato charisma wanda zai saka a bishi, ko ba haka ba?
A amshi da'awarsa. Wannan ita ce babbar manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Abu Sufyana ya musulunta, qala al-Abbas, Abbas wanda ya san halin sa tunda abokinsa ne ko, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Abu Sufyana rajulun yuhibbul fakhr. Abu Sufyan sanin kayana da ne a zamanin jahiliya ba, mutum ne mai alfahari. To ba ku ba ƴan uwana, ko kun ga laifi? Ba yayi kafirci ma balle alfahari? Da kafircin da ya baro da yake yi da alfaharin da yake a zamanin jahiliya, wane ne fi? Da kafircin da yake yi da bautata ma gumaka da yake yi da alfaharin da yake yi da yana cikin jahiliya, yana cikin kafirci, wane ne fi? Kafirci ko? Saboda haka yanzu ana ba da labarin halinsa na jahiliya ne ko halinsa bayan ya musulunta? Yana ba da halinsa, labarinsa na jahiliya ne. Shin yanzu wannan ya isa ya zamto mana abun aibu akan Abu Sufyan ko kuma bai kamata ba? Bai kamata ba. Domin kamar kai na ce kai wane, a'a, yanzu ba Allah ya yi ka zama Ustaz, amma kai, amma da ai ɗan rawa ne kai da ba an sha gayu, in kai wani aski, kai wani gegere, kowa gana dan ka shirya jahannama rod irin. Yanzu wani labarin ake ba, ana ba da shaidar ka ne yanzu kuma ana ba da shaidar ka ta da ne? Yanzu mun ganka Ahlus sunna cikakke, mai gemu, mai kulawa da addini, mai kaza mai kaza. Saboda haka ana ba da labarin mai da ne ko? Faja Allahu shay'a, ina gani wato kaɗan bashi wani matsayi, kaɗan bashi wata kara, kaɗan gwada cewa shi ma har yanzu yana ɗan sauran mai matsayi wanda zai bambanta shi da sauran mutane. To shin wannan abun da aka masa, yan uwana, kuna ganin dan wannan ne sai ya musulunta? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka sani cewa ɗabi'arsa ne duk inda ya je ya samu mutane sallallahu alaihi wasallama ko ya ci su da yaƙi, kuma baya amfani da wannan cin nasara da ya akan su ya wulaƙanta manya, ya wulaƙanta mai masu daraja a cikin al'umma. Wannan ba tsarin manzon Allah ba ne ba, tsarin mabunan sarakuna ne, amma na me? Na mulukiya. Su ne Allah ba da labari akan su, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Sarakuna ne waɗanda suke na gargajiya, ba na addini ba. Sarakuna ne waɗanda suke na mulukiya, na danniya, ko ba haka ba? Su ne in suka shiga alƙarya sai su kawo fasadi gaba ɗaya, su hargitsa komai. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, waɗanda suke masu daraja sai su mai da su kaskantattu. Wa kadhalika yaf'alu, wannan shine ɗabi'ar su, ko ba haka ba? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake? Ba haka yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yanzilu nasa manazilahum. Idan ya shiga gari ko ya ci mutane da yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kula da masu daraja, ya ci gaba da ba su darajar su, domin wasu in ba haka ba za su musulunta ba. Yanzu ba kwa ganin cewa a zama karanta ko kwanakin bayan mu karanta a yaƙin Khaibar, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci su da yaƙi, Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab, matar Kinana ko yar gidan Huyay ibn al-Akhtab, wacce ta faɗa rabon abunan Dihya ibn Khalifat al-Kalbi. Me ya faru? Cewa aka yi wa manzon Allah, yadda muka san halinka da ɗabi'arka da yadda kake girmama manyan mutane, wannan sai dai ta zamto taka, amma a miƙawa gama garin mutane wannan ba tasa ba ne ba, ko ba haka ba? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince ba? Sallallahu alaihi wasallam ya amince. Haka za ku gani duk wanda san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Qala na'am, sai manzon Allah ce ƙwarai zan yi masa haka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka shiga, mutane gaba ɗaya suka burkice, hankalin kowa ya tashi, mutane suna ta gararan ba, kowa ya rasa ina ne ina zai gudu, kowa yana ganin cewa ta ko ina yayi, wato musulmai sun yi wa garin Makka ƙawanya, kawai suna jiran su tafi lahira. Sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da yekuwa, ya ba da shela, yana cewa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya amintu, ba abun da za a masa. Kaga Abu Sufyan ya gwada an girma shi ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ya shigo bai ture masa matsayinsa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kaskantar da shi ba. Aka ɗuru kawai aka ta gidan me Abu Sufyan. Can sai aka jance wa man aghlaqa alaihi babahu wa man ughliqa alaihi babuhu fa huwa amin. Wanda ya shiga gidansa ma ya rufe yana cikin me aminci.
Kaga nan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma danganta addinin zuwa ga Abu Sufyan ba ko? An dai bashi matsayinsa ko? Wanda ya shiga ya shiga, kowa ga wani. Saboda ka wanda ya shiga gidansa ma yana cikin me? Aminci. Nan kuma ya daidaita shi da me? Da sauran musulmai. Saboda musulunci kowa a cikinsa daidai yake, inda akwai magana alaka da Ubangiji ne ko? Sai dai matsayi na duniya kuma wannan kuma akwai bambanci. Ina nufin musulunci na bawa kowa wato lada da matsayi ɗaya ne, sai dai wanda fika tsoron Allah ya fika saboda tsoron Allah nasa. Wa man dakhala al-masjid al-haram fa huwa amin. Shan manzo Allah saka cewa kai duk wanda ya shiga masallaci ma yana cikin aminci. Sai aka yi du kuma aka yi mai masallaci. Kaga wasu sun shiga gidansu, wasu na gidan Abu Sufyan, wasu na masallaci, gaba ɗayan garin Makka ya mai ya rikici. Ba maganar ma a ce wai ana yaƙi ko ba ka ba? To yanzu gari gaba ɗaya mai ya rikici, kura ta tashi a gari, ba a san me zai faru nan gaba ba, ba a sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai da mutane ba. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai da mutane? Yaya mutane za su ci gaba da zama a gidansu ko a gidan Abu Sufyan ko a cikin masallaci? Yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aika musu ne ko kuma su da kansu in sun gaji za su fito? Yaya lamarin zai kasance? Sai ku biyo mu sati na gaba ku ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da su. Gabanin wannan sati, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن.
All across.